Inda kaga al'umma ta lalace, kasuwanci ya lalace, kaga mutane suna danna kuɗi, kuɗin da bai kamata ba, kaga abu ya sako a can inda ake sayarwa a kamfani, amma na an tsuga mutane kuɗi. Shi kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fada: al-mu'minu samahu idza ba'a wa samahu idza ishtara. Mu'mini mai rangwame ne idan ya je siya, mai rangwame ne idan ya je siyarwa. Amma inda za ga abu an tsula masa kuɗi, abu yana kanti ba inda aka je an ƙara masa kuɗi, abu an je ya sako a kasuwa an ki sakowa da shi. Ga watan azumi ya karato mu, amma haka za ga an cilla farashi. Akwai lokacin da aka yi protest ɗin nan a Kano, aka ɗaɗɗaga kuɗi, kuɗin fulawa ta kai wajen 80,000, 90,000, wanda muka je muka samu shugabancin sun ga muka yi magana da su, wallahi abin da suka gaya mana sai ka riƙe baki. Suka ce kamfani yana da kuɗinsa, kuɗin da zai bayar idan ya bayar kaya shi ma ba shi yake siya ba, akwai wholesaler, akwai retainer, sannan kuma a zo wajen wanda yake dealer, sannan kuma a zo wajen 'yan unguwa. To kullum matsalar tana samu ne, tana samuwa wajen wanda ya fi kowa kusa da mutane. Kaya suna kanti, haka za ga sun je suna goge farashi, suna canja shi, saboda kawai abu ɗaya, wai an ba su labarin wannan abu ya tashi a kasuwa. Wato yana daga cikin abin da ya contributing wannan rashin kirki shine waya. Wayan nan da babu ita da yawa abubuwa sun fi sauƙi, amma yanzu mutum yana Kano sai ya buga waya ce ya dala, sai a ce dala ta tashi, sai ya gani. Wataƙila sai ya ga wai mai gyaɗa ma fa sai ya gaya mata wai dala ta tashi, sai ka rasa gyaɗa ce ta siyo da dala ko farantin ce ta siyo da dala ko kuma ita ce dala. Wato wannan muguntar tamu da wannan ƙetar tamu da wannan rashin ta idan namu duk shi yake cutar mu. Ka je ka katar kuɗin ba abin da zai ma. Ka ga mutum ya je ya samu Holland ko Sheraton ya siyo ta daga London guda ɗaya, sai ya kai ta China a je a masa fake, wanda fake ɗin na haka za a zo a ta sayo da mutane da sallah wanda ba san mai kyau ba ko mara kyau. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya mana algus baya tare da mu. Allah subhanahu wataala yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci abin dukiyar ku da hanyar ƙarya. Cin dukiya ku ta hanyar ƙarya shine abu ya sako kai ka ki sako da shi, abu bai tashi ba kai ka ɗara shi. Duk ran da aka ce riba aka yi double ɗinta ta zama riba. Yana daga cikin riba shine ka je ka ninninka abu, wanda riba Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Duk wanda yake so kai fito na fito da Allah, kai fito na fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka dinga ta'amuli da riba. Shi kuma wannan abin idan ka je ka ɓoye shi, wani kayan gashi ma a kasuwa wanda bana haka aka dinga samun abin dariya, mutane sun samu kayan su sun ɓoye, sun je sun yi noma na mugunta za su tara kuɗi, sai Allah ya karyar da abincin da kansa. Da haka yanzu sai ga wai mutum wai baƙin ciki yake abincin masarufi ya sako. To da Allah ina imaninka? A ce al'umma suna wahala, ana shan shiga cikin kaka na kayi, ana fama, ana rasa me za a ci, amma kai ba shine ya dame ka ba. Lokacin da aka samu rangwame, lokacin da kaya suka sako, kai shine lokacin bakin cikin ka. Kai saboda ka zan mugu dole sai ka yi mugunta, sai ka yi keta. To la ka kuka da kanka. Duk da ka je wajen Allah subhanahu wataala da haƙƙin mutane, Allah ba zai gafarta maka ba. Da ka yi ƙoƙari ka yi business, ka yi kasuwanci, ka yi yanda Allah yake so, ka samu riba ai kaɗan mai albarka, ita ce za ta amfane ka duniya da lahira. Wani mutum a cikin athar ya fito lokacin Banu Isra'ila, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da hadisin, ya ce wani mutum ne ran tashi alƙiyama bacin ya mutu sai wani ya yi mafarki da shi, ya ce masa mai Allah ya da kai? Ya ce na kasance ina kasuwanci, ina da kuɗi, ina samun riba, ina ba da bashi. Idan na ba da kaya in aka samu ya fito da sauƙi sai na karɓa, in bashin da na bayar bai fito ba sai na bashi, sai na ce babu wani abu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mu ne muka cancanta mai wannan ba kai ba. Allah yana nufin mun fi ka karamci. Yana daga cikin waɗanda za a sa su a ƙarƙashin al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwa Allah subhanahu wataala. Shine wanda ya ba da kyauta da dama hannunsa bai sani ba na hagu. Wanda aka ce yadda ake yin wannan shine mutum zai zo sai kaya, wannan kaya 100,000 ake sayarwa, kai kuma sai ka sayi masa da shi 95 ko 90. Shi yana murna ya samu arha, shi bai san ka bashi sadaka ba ce ta 5,000 ko ta 10,000. Mun ko yanzu ƙoƙarin da muke, in kaya ana sai da shi 100,000, kai ƙoƙari kake kame da shi 150,000 ko 200,000. Wannan shi sa kayan na yi haramun ne a musulunci. Ka tsaya a bakin kasuwa, Annabi ya ce Allah ya tsine wa taron mutane a bakin kasuwa. Shine ka tari mutum kafin ya shiga kasuwa, in ana sai da abu ₦10, ka sayar masa da shi ₦20, ka cuce shi ka tafi. Wannan ba musulunci, babu kyau a musulunci. A je a baka abu ₦10 ne, a ce ka je ka ɗaura riba, ka je ka ɗaura riba ka yi doubling, shi ma wannan haramun ne a musulunci. In za ka ba mutum abu ya je ya sayar, za ka ce gashi wannan abin na baka akan ₦12, ka ɗauki ₦2 na baka. Amma ka ce masa ya je ya sayar yadda ya ga dama, ya je ana sai da abu ₦10 ya sayar ₦15 ko ₦50, wannan ba kasuwanci ba ne ba. Wanda kuma duk abin ya zama jikinmu. Wataƙila ma sai ka sayar ma wanda ya baka abin baka so ya san nawa ka sayar, so da cuta, so da zalunci. Wannan abin haramun ne a musulunci.